وحده لا شريك وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Lahadi ne da daidai da daren 14 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1400 da 14 ga watan Safar, hijira na da 1434, daidai da 7 ga watan Januwari shekara da uku, 1433, daidai da 7 ga watan Januwari shekara ta 2012. Jama'a, kun ji da haka wannan tattaunawa ta ƙare. Kamar yadda na ce, doguwar tattaunawa ce, in ka samu kaset ɗin zaka ji tun daga farko, amma dai zuwa nan ta ƙare. Abubuwan da zan faɗi kafin mu ji sashi na biyu na tattaunawar ita ce, ka duba irin yadda Kiristan na yake, kuma ka duba yadda malamin na yake taro shi. Saboda me? Saboda akwai ƙarfin hujja da ilimi. Saboda haka babu faɗa. Sai ka ji abin tun da farko tukuna zai baka sha'awa. A wannan munasabar ce wannan malamin da kake jin muryar shi ya rubuta wannan littafin, wanda ga littafin nan an zo da shi, za a je da shi waje a siyar. Shin wane ne mai ceto? Wannan littafi shine littafin shi na ƙarshe wanda da ya buga Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ran shi. Malam Yusuf Ibrahim daga garin Bauchi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Wannan malami shi kaɗai gayya ne, ma'ana duk inda ka ji a wannan lokaci muryar Izala game da kwankwatsa wani Kirista ko kuma Turanci, don Turanci yake kamar gwamna gwalangwan, ina fata an gane. To lokacin shi yake wakiltar ƙungiyar, kuma a wannan lokacin bai wuce shekara 30 da wani abu ba, ba na tunanin ma ya kai, domin akwai littafi da ya rubuta, Gwamnatin Adalci a ƙarƙashin Mulkin Umar. Ya kawo cikakken tarihin shi a bayan littafin, wanda ka auna za ka ga a lokacin da yake wannan gwagwarmayar ɗan shekara 25 ne ko 27, ina fata an gane. Wannan kenan na daga cikin kaɗan cikin hasanat, wato alheran Izala wajen kare bala'i a Najeriya, domin wannan matashin Kirista wanda daga baya ya dawo ya musulunta, bala'i ne ƙungiyar kan ta so ta haɗo a ƙarƙashin shi, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tare wa al'ummar musulmi wannan bala'in ta hanyar ainihin Izala. Inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kiyayewa. Wannan sashi na biyu da zaka ji yanzu, shi kuma wata tattaunawa ce wadda lokacin bayan shi Bashir ɗin ya je ya yi nazari, ya gane duk abubuwan da yake akai ƙarya ne. Bayan wannan tattaunawar, da kanshi ya dawo ya nemi Yusuf su zauna, da kanshi ya nemi Yusuf a zauna kuma a sanya kaset cewa zai yi furuci da cewa ya tuba. Ka saurara da kyau zaka ji.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah.
Wannan shi Bashir
Ba su san asalin ka ba kai kanka. Wato wasu su ce a da kai musulmi ne, wasu su ce a dama kai kirista ne, daga tukun ka zo ka zama musulmi, tukun ka zo ka zama kirista, tukun ka zo ka zama musulmi. Wasu ma suna ce a to duk bayan wannan ma yana yiwuwa ma ko da ka musulunta ma wannan musuluncin naka ai mai yiwuwa za ka sake dawowa ka sake faɗawa, domin misalin da kai kirista ne ka zo ka musulunta, ka sake zama kirista, ka sake zama musulmi. Shi menene asalin magana?
Wannan kam an yi maganar nan ma a gaban Abubakar Gumi ran da na je na tuba a masallacin Juma'a na Sultan Bello a Kaduna. An yi maganar nan a gaban Abubakar Gumi. Shek Abubakar Gumi dai ya san mahaifina musulmi ne. Babana shine Malam Aliyu, shugaban Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna wanda yake Badarawa, ya kuma rasu, tsohon soja ne, ya kuma rasu. Mahaifina kenan. Ni ban taɓa taɓa dukkan cikin zuri'a mu babu wani kirista, ni kaɗai ne kawai. Kuma ni wallahi ban taɓa a raina aka ce maka ni zan yi sha'awar ma in tsaya da kirista mai cacan baki, za a ce maka ƙarya ne. Wannan babban hujja shi ne ka je ka duk wani wanda yake ɗakin ɗin wannan sai ya koma nan Kaduna in kana son ka samu cikakken bayani.
Koma nan Kaduna, I find out daga family ɗina, shin na taɓa shiga wani addini na fita na dawo? Ban taɓa yin haka ba. Daman can ni musulmi ne. Kuma ko da ubana ya rasu, ya rasu ya bar ni cikin addinin musulunci. Ta da wanda Allah ya ɓatar shi ke shiryarwa kawai. Amma ni ban taɓa shiga Kiristaniti da ƙarya ba. In kuma akwai Kiristan inda zai ce daman na taɓa shiga Kirista na koma musulunci, to sai ya zo da hujja. Kuma sannan a yanzu ko da an ce na koma musulunci na koma Kirista, shin wai wane ne ake bauta mawa? Ba Allah ba ne? Ba kuma da ko da na koma musulunci, ai har yanzu dai ko ma menene zai ambaci sunan Allah. Allah fa ba bacci yake ba, dare da rana fa jama'a fa suna gani. Duk wanda ya ce zai riba al'umman Allah bayan Allah, al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarya ne. Kuma duk wanda ya ce ya yi ma Qur'ani izgili har ya wanye lafiya, wallahi ka gaya mishi ƙarya ne. Ni da baki na na faɗa haka.
To, lokacin da ka musulunta a gidan Gumi, na san mai yiwuwa zai iya maka tambaya domin a wa'azozinka kana ambatansa da sauransu. Wace irin bayani ne ka yi mishi game da wannan?
Ya mu tambayan cewa ko ni ya ji labarin cewa an zo an tambaye shi an ce wani sakatarensa ya tuba ya zama Kirista. Alal hakika ni ba sakataren Abubakar Gumi ba ne. Ban ma taɓa tsayuwa mun shafa awa guda muna magana da Abubakar Gumi ba. Iyaka lokacin da nake musulmi, an yana wa'azi a Sultan Bello, in yana wurin ya masa tambaya. In ba wurin gidansa ma ni ban taɓa takawa ba kwata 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 kwata. Ban taɓa sanin Abubakar Gumi ba. Wannan kan ne kurum ta sani ne wannan ƙaryar Jolly Tanko, su ne suka sani ne wannan ƙaryar, amma ni ban ma san Gumi ba. Da yawa ma har yanzu akwai wasu ma a nan Plateau, wani ana ce da shi Yusuf Abubakar, wanda yake yawo yana ƙaryan cewa shi dan Gumi ne, wanda yake gidan Rabar Manasa Wakawa. Yana nan yana ƙaryan cewa shi dan Gumi ne, kaza kaza, ya tuba da sauransu. Kuma kan ne suka ɗauki nauyinsa suke ciyar da shi don dai dinga wannan ƙarya. A koyaushe babu wanda ya so ka lema musulmai ido a faɗin ƙasa, a Kirista ido a faɗin ƙasar nan sai Sheikh Abubakar Gumi. A wulaƙanta shi saboda a duk faɗin ƙasar na cikin masu wa'azin addinin musulunci babu wanda ke wa'azi Kirista ke roshe su je su tuba a wurinsa kamar Sheikh Abubakar Gumi. Babu kuma wanda zai tsaya ya fito maka gaskiyar musulunci, menene musulunci, kamar Abubakar Gumi. To sun ga cewa lallai yana tozarta asirin, yana kuma faɗan gaskiya fi sabilillahi, shi yasa ba sa so. Kullum a kullum yamin su babu abin da Kirista ke plan a ƙasar nan illa su ga ƙarshen Abubakar Gumi da kuma ƙarshen addinin musulunci. Ina fata ka gane. To alal hakika don ta wannan, don ta zancen cewa Gumi kamar ya mun tambaya, na ce masa gaskiya za ta malami, ni kam ga fa halin da nake ciki da ga kuma abin da ya kai na cikin wannan addini. Na fito fili na gaya masa, kuma na kalmar shahada a gabansa. Muka je masallaci don ma kada jama'a su musanta. Muka je masallaci ne confessing addinin musulunci, na tsaya kalmar shahada ɗin kenan. Sannan na biyu, ko da musulmai za su taru su ce su ba su yarda ba, na zo ne don in yi yaudara, in zaga, ko kuma in je in wani abu a jan cikin musulunci da Kiristaniti. Na ɗaya da har ila kamar bayanin da na yi maka, addinin musulunci ba mutum ne ake bauta mawa ba, kuma wani ne ake mawa ba, Allah ne ake mawa. Saboda haka ne idan Allah ya gafarta mu, domin laifukan da na daman Allah ne nema, idan Allah ya gafarta mu, ko da dukkan musulman duniya za su taru su ce kaza a kaina, oho, in dai Allah shi kansa ya gafarta mu. Don ba zan manta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cewa idan duk duniya za su taru su cuce ka, in Allah bai nufe ka da cutar wannan ba, ba za su cuce ka ba. In kuma duk duniya za su taru don su taimake ka, in Allah bai nufe ka da samun wannan taimako ba, za ka samu taimakon nan ba. Saboda haka ni yanzu babu wani wanda na tsaya gare shi sai Allah nan da neman laifi ya gafarta mu.
To, alhamdulillah, wato daga cikin abubuwan da kai ka faɗi, ina ne inda kake ganin gazawan addinin da har ya sa kai kake jin cewa bai ma dace da kai ba, ko daga abin da ya same ka, ina ka ga gazawarta da har ka ji bai gamshe ka ba, tunda duk kai ka riga ka san su duka?
Wanne ke?
Addinin Kirista ɗin.
Addinin Kirista? Na gode. Akwai wurare da yawa a cikin Christianity wanda ni nake ganin da kwakwarar hujja ce wanda zan kawo da cewa ba Allah ake mawa ba, ana yi ne dai kurin don duniya. Na farko, addinin Christianity tana da different different denomination. Wannan Wannan kawai wannan in ya bushi iska kurin yana iya gina church ɗin kansa, ya yi ƙarya ce Allah ya magana da shi, ya ce ya buɗe church ka za ya yi wa'azi, ya jawo ra'ayin jama'a, ya yi kuɗi. Ɗaya kenan. Wani denomination akwai su. Akwai society Cherubim and Seraphim wanda ake zina cikin church, wanda ni da kaina na shiga Cherubim and Seraphim, na yi wannan wa'azi, na kuma ga al'adarsu. Kaga Kirista ne wa'annan, ba kuma zan ce suna ba, kuma wannan ba za a ce ana bauta ma Allah ba. Kaga zina ake cikin church. Ɗaya kenan. Sannan Roman Catholic, na yi attending din churches daban-daban na Roman Catholic wanda ne wa'azi kiri-kiri an yarda da mutum ya sha giya da sauransu, which is wrong, which is addinin Musulunci ta haramta. Don Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce daga lokacin da kai niyya ma za ka je ka aikata, Allah na tsine maka, mala'iku rahama na tsine maka. To amma wannan addini ta halatta. Kaga nan an ce kuma wai ana bauta ma Allah ke. Kaga nan ba zan yarda da wannan ba. Kaga wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ke taɓa ni. Sannan na biyu, at always ana nan ana cuɗanya mata da maza, mata da maza. Cuɗanyan nan na mata da maza, a tashi ana rawa, ana waƙa, ka rungumi matan wani, you are blessed da sauransu, which is wrong, which is addinin Musulunci ta hana. Kaga nan Allah shi kansa ya haramta wannan abin, kuma a cikin Bible ɗin ma Allah ya hana wannan abin. Kaga nan amma su sun matsayi da shi akan addini ne na bauta ma Allah. Daga nan Bauchi, ba zan manta ba, na gama wa'azi a Bauchi, ina isa Kaduna, ɗan mata daga nan Bauchi wayanda sun kai uku wayanda suka bi ni har Kaduna da niyyar in yi zina da su daga nan Bauchi. Kaga inda addini ne, ban taɓa ganin malamin addinin Musulunci wanda zai wa'azi har ya kai ga cewa malamin, ban taɓa ganin malamin addinin Musulunci wanda zai wa'azi har ya kai ga cewa irin waɗannan abubuwan ma sun shafe shi ba ma. Kuma ni ban taɓa ganin ko a wurin taron addinin Musulunci ko a ina da ban taɓa ganin inda musulmai ke cuɗanya mata da maza ba. A koyaushe lokacin sallah zaka ga namiji, yaro da manya, babba da yaro, an je an yi alwala, an yi sallah na an fito, an yi musabiha, an wuce, kowa ya kama harkan gabansa. Amma nan ko yawanci a cikin church din ma ka ga pastor da mutanen ikkilisiya ana dambe kan kuɗi. Kaga addinin Allah ba za a sa ido kan kuɗi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, a nan cikin church zaka ga wani rikici ya haɗa shi saboda mace, shi da wani makwabcinsa. Abubuwa ga su nan dai daban-daban daban-daban wanda in na ci zan zauna a lissafta maka, in ba nan gaba ba in na satin wasu maganganun sai dai nan gaba dole, amma akwai su da yawa. Kaga kuma kamar AMOC Society wanda tana cikin Christianity, AMOC Society wanda kiri-kiri yan secret society ne, kuma Kiristan ɗin sun san da zaman su. Kwanakin baya suka yi shari'a da ECWA a church a nan Zangon Kataf, a church reverend ɗin ya tashi ya faɗa da bakinsa cewa yan AMOC Society suna kama jama'a ne, suna yankawa, suna yin kuɗi da shi. Kaga ko ba zan yarda in ce wannan addinin Allah ba ne, kuma ƙungiya ne daga cikin Christianity suka ban ɗari suka wannan abin. Na ji wa'azi a Borno a EYN Church, a kan ido na Reverend na EYN Church ya faɗa, ya ce babu wani ya ɗaura aure tsakanin wani saurayi da wani da wata yarinya, wata budurwa da ciki. Dan tambaye shi na ce, ta yaya za ka ɗaura auren wannan ga ta tana da ciki? Sai ce mun ai wannan al'adar su ne na wannan ɗariƙa da dole ne sai an fito, sai ka je kayan ma yarinya cikin kana son ka aure ta, an tabbatar ta samu cikin, don saboda kar ka zo ka auri mace wanda ba ta haihuwa. A EYN Church a Borno al'adan da ake kenan. Kaga wannan ba zan yi in ci addinin Allah ba ne. Babu wani abu, psychology ne kurum a cikin Christianity. In dai ka yi psychology ka karanci babu shi kenan, da kowa ma ka yi ƙarya.
Yanzu baka ganin kamar misalin shi kansa Annabi Isa alaihi salam, ko me zaka ce game da shi akan abin da ka fahimta cikin addinin Christianity? Domin idan muka duba za ka ga a mukabalar da muka yi da kai wancan karan, mun kawo magana kan shi yawa na ɗayantakan Allah da kuma kasancewarsa ɗansa, ko shi ma ya zo ne cikin jiki, kuma dama shi Allah ne tun farko akwai kalma, kuma kalmar na tare da Allah, kuma kalmar Allah ce kamar da aka faɗa cikin Bible. To irin wannan me ka fahimta daga cikin abin da ka ƙaro game da wannan masaniya?
Na gode. Lokacin da na ziyarci Reverend Manasseh Wakawa, muka yi fira da shi.
A can Nigerian Mission for Christ a Plateau. Reverend Manasseh Wakawa da bakinsa yake gaya min cewa asalin Bible wanda Annabi Isa ya zo da shi, suna ganin da bakin shi ke gaya min cewa ayan nan na cikin Qur'ani, domin na yi wa'azi ne a wani church a ciwon a wani ƙauye a nan Plateau din, ina fata ka gane. To da nan wannan wa'azin shine na ja wannan aya, "Is qala Allah ya Isa inni mutawafiqa wa rabbuka ilayya", inda Allah ya ce na ɗaukaka shi zuwa a gare ni. Ko haka ba ne? To shine Allah fa ya Annabi Isa, ina fata ka gane, ya ce ya ɗauke, gaskiyar ka ne fa, ya ɗauke Annabi Isa ne. Sai ya ce mishi, ta yaya za ka yi da wannan ayar cewa ya ɗauke Annabi Isa ne? Sai Reverend Manasseh ya ce min domin ya je har birnin Rome sun yi fira da wani bature, wanda baturen nan Amerika ce ta ɗauki hayansa musamman, ya tafi ƙasar Maka ya koyi Larabci, ya zo karanci Qur'ani dan da ya samu aya ɗaya wanda zai ma Qur'ani izgili, ya karyata Qur'ani. Har yau shekararsa 40 yana bai samu ba. Baturen yake gaya masa cewa asalin Bible fa an kona asali, da suka ga Allah ya ɗauki Annabi Isa, wanda ya shiga ya leƙo ya fito da siffa Annabi Isa, shine suka sauri suka tattara, da yake sun gane kasalin Yahuda, sai suka kona. Kuma idan muka duba ta wajen yadda Bible yake a yanzu, inda za ka tabbatar da cewa wasu ba magana Annabi Isa ba ne, kowa ne in ya ga dama zai forming din nasa vision din, ya ce God spoke to him, Allah ya magana da shi, kaza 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 kaza. Ko ba haka ba ne? Kaga akwai su da yawa. To saboda haka Annabi Isa annabin Allah, wanda shi kansa Annabi Isa da kansa ya gwada a cikin Christianity din ma, asalin Krista wanda ya san abin da yake yi, wanda kuma ya san wane ne Annabi Isa, ina gaya maka gaskiya, haƙƙo zai tabbatar maka da cewa mu musulmai mu ne muka tabbatar, mu ne muka san Annabi Isa, ba su ba. Ka gane? Kuma dukan wani forming da wani karerake da sauransu da ake ma Annabi Isa nan karya ne duka. Wannan akwai hujjoji da zan bayar daga baya, ba yanzu ba. Akwai hujjoji da yawa da zan bayar daga baya, ba yanzu ba. Amma ne dai kurum don dai an riga an samu ta tun farko, kada a karyata ta, kada a wani abu dai, tun da na baya sun bari, kakanni sun bari, to addinin gado ne ya tashi da ita. Kuma duk wanda ka gan shi ya shiga Christianity, ba in dai gaskiya ne ya shiga, ba don komai ba ne, su kansu Christian din suna yi ne don su samu kuɗi. Dalili ko shi kan shi wanda ya kawo na Bauchi, wanda ya je inviting dina, Pastor John Labinta, da ya tafi Kaduna, abin da ya ce min kenan, yana son ya open din ministry, yana ganin kuma babu wanda zai ja masa ra'ayin jama'a ya samu kuɗi a Bauchi sai ni. Tun daga wannan lokacin ma na fara shakan Christianity.
To, ya buɗe ministrin nasa?
Ina, ai Allah baya bacci. Tun da shi dama lokacin da ya zo same ni ya ce shi yana son forming din wannan ministry ne, ya tura ma Kirista ra'ayi da cewa su babu wani aikin da za su yi illa su dinga challenging din Muslim Brothers. Har yanzu ministry din nasa na ta budu ba ta budu ba.
Yanzu kana ganin daga cikin dukkan irin gwagwarmayan da ka yi, a mai ka fahimta game da misalin haƙuri na musulmai?
Alal haƙiƙa musulmai na da haƙuri. Inda a ce musulmai ne suka samu wani je na ma Kirista izgili, yana wulaƙanta Kiristaniti kamar yadda Kirista suka sani na yi wa musulunci, wallahi da babu zaman lafiya a ƙasar nan. Domin abin da ya sa na faɗa haka, ina son mu duba daga wajen tubar 'yar gidan wannan mutumin Dr. Abashiya. Ina son mu duba daga wajen tubar 'yar gidansa, babu irin magana da zargi da Krista da Dr. Abashiya ba su yi ma addinin musulunci ba daga tubar 'yar gidansa kurum. To bare ma a ce an tashi ana wa'azi ana zagin su ana menene, kamar yadda na dingi wulaƙanta musulmi na zagin suna menene. Gaskiya musulmi yana da haƙuri, kuma gaskiya su ne suke bin dokokin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Inda na tabbatar da cewa wannan addini ne ma kurum ta wajen hakurinsu. Ka san dai ko banza musulman Kofan Gombe kuran sun fi Kiristan ɗin Bauchi State gabaki da yawa. Ka san ko inda musulmai sun ga dama, babu musulmin da ke Bauchi wanda bai san abin da nema musulunci ba. Inda musulmai sun ga dama, tun daga lokacin da sun fara abin da suka ga dama. Ko musulman da kaga sun je sun same ni muna ta rikici da su, jahilan ne wanda ba su san komai ba. Amma duk musulmi wanda ya fahimta da komai, to yanzu da aka bar ni da kaina ba ga na zo na to ba. Da yake ai abin da aka dogara da shi shine Allah ne.
Ko ba ga ba ne? Musulmai suka sa a gaba. To tunda maganar Allah ne yake ma haka, kuma addinin Allah ne yake ma haka, to ko bar shi. Allah shi da kansa zai yi. To da Allah bai nufi da ya mutu cikin bata ba, gashi ya jawo ni. Na kuma gode ma Allah.
To wace shawara kake da ita ga mutane waɗanda suke da irin wannan manufa, wato misalin na sauya addinin su daga musulunci zuwa ga Kirista, ko kuma su kansu Kiristan da manufansu, wacce magana za ka gaya musu wacce kake ganin za ta amfane su?
Akwai magana babba da zan yi ma especially waɗanda suke samari, waɗanda yanzu suna tashan balaga na iskanci, waɗanda wato ba su, wato su dai an haife su ne dai cikin musulunci, irin waɗanda da shedan ya tura musu ra'ayin son kuɗi a duniya a ido, da sun ga kuɗin nan za su iya denying ɗin addinin musulunci su koma kiristiyaniti. Shawaran da zan ba kowane mai irin wannan tunani, ya hankali ya kuma sani da cewa ba Allah ne fa ake bauta ma, ba mutum ba ne, kuma damƙan Allah ta fita mutum. Ɗaya kenan. Na biyu, ba zan manta ba lokacin da naje ina da za su iya denying ɗin addinin musulunci su koma kiristiyaniti. Shawaran da zan ba kowane mai irin wannan tunani, ya hankali ya kuma sani da cewa ba Allah ne fa ake bauta ma, ba mutum ba ne, kuma damƙan Allah ta fita mutum. Ɗaya kenan. Na biyu, ba zan manta ba lokacin da naje ina wa'azi a First Hausa ECWA Church na Kano. Na je ina wa'azi, na miƙe tsaye ina ja bayani na wulaƙanta kamar yadda na zubuci ina yi. To ka san Kano garin musulunci ne. Sai samarin Kano suka tashi suka ce su za su je su same ni su kashe. Suna cikin wannan tafiya ana ihu a gari, sai wani Alhaji ya zo ya sha gaban su da mota, wani dattijo, sai ya dakatar da su. Ya hau kan motan ya ce, wa za ku je ku zana? Suka ce Bashir. Ya ce ku koma. Ce duk wanda ya je same shi ba musulmi ba ne, ku bari ni kadai na ishe shi, ku tsaya ku saurara, idan ba ku ganni ba zuwa cikin mintoci 30, to duk abin da za ku yi ku yi. Wani Alhaji ya musu bayani haka. Ina fata ka gane. Shikenan, ina kan wannan drum din, ina wannan wa'azin, me zai faru? Sai ga wannan Alhaji ya zo ya same ni, ce da Allah ya zo wurina ne, yana kuma son ya magana a gaban jama'a. Ce Bashir, mun ji gashi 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 abubuwan da ka zo kake yi a Kano. To idan Qur'anin nan da kake wulakantawa maganan Allah ne, Allah da kanshi mun bar mishi komai, shi da kansa ya komai, amma kai ba za mu ce da kai komai ba. Ni kuma na hana jama'a kar su taɓa ka, amma kai hankali dai ma Qur'ani izgili. To wallahi babu sarki sai Allah, wanda raina yake hannunsa. Mutumin ya gama bayanin nan yana juyawa sai na faɗi. Ni dai na buɗe ido da kurum na gana asibiti ana ƙara mu ruwa a Kano din. Kuma ciyaman na Kano shi kansa, ciyaman kan na Kano, da bakinsa ya ce a rufe wannan abin, kar a bari musulmai su ci. Wallahi abin da ya faru kenan wannan tare da ni. Ɗaya kenan. Shi yasa na ga maka ba zan tono komai ba, sai dai nan gaba ni kaɗai ne na san iya abubuwan da na gani da kuma na tabbatar da cewa Allah ya jinkirta ni, yana haƙuri ne kurum ya ƙyale ni. To kaɗan daga cikin abin da zan iya faɗi maka kenan. Saboda haka ina gargaɗin kowane mutum mai irin wannan tunani da ya canza ra'ayinsa, in ba haka ba kuma wanda bai ji bari ba ya ji hoho.
Su kuma Kiristoci fa, me za ka ce musu su? Wace shawara za ka ba su Kiristoci?
Kiristoci, abin da nake ba su shawara a kai shine, na farko shawarar da zan ba kowane Kirista, ya kaunaci zaman lafiya da kuma son gaskiya. Idan Kiristan Najeriya za su kaunaci zaman lafiya da son gaskiya a zuciyarsu da faɗin gaskiya, babu hasada, babu ƙayayyaki, babu son tayar da zaune tsaye, gaskiya da ƙasar mu da ba haka ba, da ƙasar mu na nan cikin zaman lafiya. Saboda haka ina ba kowane Kirista shawara da ya fidda tunaninsa ga neman yi wa musulunci izgili, ɗaya kenan, da kuma ya fidda tunaninsa ga sa ran kwaɗayin abin duniya, ya nemi inda Allah yake don ya bauta masa. Ina kuma son kowane Kirista ya zauna ya tunani, ya dubi zamansa yadda yake a cikin Kiristaniti. In ma wannan bayanin da na yi bai gamshe shi ba, ina son ya aiko min da leta ko kuma ya zo ya same ni a Kaduna. Ina zaune a nan Kaduna State, a Tudun Nufawa, Malumfashi Road, J14, that is my house. Ya je ya same ni, ko kuma ya same ni a Badarawa, Katuru Close number 23, Badarawa, Kaduna. Ya je ya same ni, gidanmu kenan. In bai gamshe shi ba, yana son ya samu wani ƙarin bayani, ya same ni. Ni ko zan zauna da shi kuma zan yi bayani da shi insha Allah, kuma Allah zai taimaka mu. Kowane Kirista ne. In Kuma bai same na wuraren nan biyu ba, to ziyarci gidan Abubakar Gumi ko kuma kowane ofis ɗin Jama'atar Nasarar Islam mafi kusa ya je tambaya.
Yanzu kai da kanka ɗan cikin kwanakin nan da Allah Ubangiji ya sa ka musulunta, wani sauyi ka gani daga gare ka kai? Misali, me ka gani ya canza maka? Wato kaga wani ɗan sauyi wanda yake har za ka iya magana a kai, ko kuma dai har yanzu dai da sauran yadda kake daɗin a jikinka?
Haba, ko kai saboda Allah, ta wajen magana na da ta wajen tafiya na, kai kanka me ka gani tukuna kafin ma in zo ni gaba na bayani?
Eh to, ni dai na san na zauna da kai, Bashiru. To amma mai yiwa kai za ka fi sanin abin da zuciyarka da kuma rayuwarka take gaya ma.
No, physically, ko ta wajen fuska na ko ta wajen magana na, you will recognize something.
Eh, akwai sanya daga fuska, amma ka san daga zuciya kuma ita kai kaɗai za ka fi sani.
Eh.
To ko za ka yi mana ɗan akwai canji daga fuska.
Na gode. To gaskiya yanzu kam ina cikin kwanciyar hankali, amma da lokacin da nake cikin Christianity ne, kullum ina nan ina fighting, ina nan ina tunani yau ne, gobe ne, kaza ne, kaza menene, ba ni da kwanciyar hankali sam da kwanciyar rai da salama a Christianity. Amma yanzu ina da kwanciyar hankali, ina kuma da salama, ba ruwana da wani izgili, ba ruwana da wani tashin hankali, hankali na kwance yanzu. Kuma yana roƙon Allah ya daɗa ƙara, ya daɗa kwantar min da hankali na. Ina roƙon Allah kuma ya daɗa fahimtar da dukkan kowane mutum mahaluki addinin gaskiya da kuma addinin Allah.
A misali, kai a tunaninka wani fanni kake gani idan Kirista ya fi ba da ƙarfi gare shi wajen bincike zai sanya ya fahimci addinin Musulunci sosai har kamar yadda ka fahimta? Misali, don ka ƙara haske ga Kirista, wani fanni ka fi son ya fi ba da ƙarfi a kansa saboda ya fahimci addini sosai na Musulunci?
Ya dinga ziyartar malamai musulmai waɗanda suka san menene musulunci, ba 'yan muna musulunci ba. Ɗaya kenan, yana fira da su, ya dinga kuma duba tafiyan yadda musulunci ke tafiya, domin su a yadda Kirista suka ɗauka, su sun ɗauka a musulmai suna nan suna tada hankalin jama'a ƙasa, suna shirya wani mugun abu, suna menene kaza kaza. Alhali kuwa kamar kaga wasu wani malami da na Kirista da yake wa'azi sai ce waɗanda suke faɗa mai tatsi ne su waye? Sai Kirista ce musulmai ne. Kaga mai tatsi ne ba za a sa su cikin musulunci ba kwata-kwata, ko ba haka ba ne? Duk wani ɗan mai tatsi ne ba za a sa su cikin musulunci ba. Ɗaya kenan. Kaga kamar duk musulmi wanda ya karanci musulunci ba za ka gan shi da son tashin hankali ba. Za a gan shi koyaushe cikin hankalinsa, ba abin da ya sa gaba illa ibadan Allah. Kowane musulmi yana fighting ya ga menene zai ta rasa kabarinsa. Ina fata ka gane. To ya bayan da zan iya yi kenan a wannan wuri.
To ko za ka yi mana addu'a?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر على دين الإسلام يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم موتنا وارحم من علمنا وارحم من أمر بذلك وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منه والأموات يا قدير الحاجة ويا مجيب الدعوات استجب دعانا برحمتك يا رب الراحمين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة.
Alhamdulillah.
Yani yana kuma sanya magana a gaban jama'a. Ce Bashir, mun ji gashi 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 gashi.
To Allah ya amsa. Jama'a musulmi, kun ji. Tsakani da Allah babu sauran wani bayani da za a tsawaita game da wannan matsala. Kowa ya ji, kamar yadda Bahaushe ke cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Wannan matashi ne wanda lokacin ƙungiyar CAN, Kiristocin Najeriya suka so su yi amfani da shi domin ainihin a tada hargitsin addini, don a daidai lokacin a daina yada addinin, a koma ainihin ana ta cece kuce. Amma ku dubi ƙungiyar Izala yadda silently, a natse, Ba da hayaniya ba, aka tura mishi mutum guda. Gashi wannan mutumin da kuke ji, wannan rubutun shi ya yi shi a sha inda shafi na 63, a inda yake ba da labarin wannan ƙadiyar. Ya ce haka ya rinka bin shi wuri-wuri yana gudu, har aka zo aka aje inda za su ainihin yi muƙabala. Duk da haka ya gudu, bai zo wurin muƙabalar ba. Haka dai har ta Aminu Kano, kai na yawo, sanda na yawo hari. Da aka suka yi wannan muƙabala, kamar yadda ya faɗi, awa 2 ce. Asalin ƙasar awa 1 daidai ne, amma abin da ya faru, da yake malami ne kuma ɗan jarida ne, sai ya datse iyakar don ya haɗa abin a kaset ɗaya. Don kaga yanzu in ka samu a kaset ɗaya ya wadatar maka, mai da kaset biyu ne ƙarshen ta sai a ce ɗayan ya ɓace. Ina fata an gane. Saboda haka gashi inda yake faɗin cewa bayan wannan muƙabalar shikenan sai tashi ya tafiya shi. Kamar yadda na ce, bai tuba ba a lokacin, bai musulunta ba. Ana nan bayan ainihin wato mako 2 da wannan muƙabalar, kamar yadda gashi yake faɗi, sai shi wannan Fasto Bashir sai dawo har gidan wannan Malam Yusuf Ibrahim, ya ce ya zo ne yana da magana da shi. Na farko ya zo suka ƙara tattaunawa. Bayan tattaunawa da suka yi, shi kenan sai ya dawo ya shiga addinin Musulunci. Kamar yadda ka ji, ya tabbatar mishi da cewa ya shiga addinin Musulunci. Bayan nan ya tabbatar da waɗannan maganganun da kake ji. Sannan kuma kamar yadda ka ji, ya waɗannan maganganun duk gashi ya ruwaito su cewa ya tuba ga Allah domin Allah ya wa abubuwan da yawa. Sannan waɗanda ya ci mutuncinsu ya roƙi cewa su yafe mishi. A ciki kuma kun ga ya tona asirin waɗanda suka sa shi waɗannan abubuwan. Sannan kuma ya bayyana manufofin Kiristocin Najeriya akan kullun su abin da suke tunani shine irin tunaninsu. Wato shi Kirista kullun taro yake ya zai afka wa Musulmi, saboda shi kullun haka yake tunani. To sai yake tunanin yanzu kuma Musulmi suna nan suna taro yaya za su afka mishi. Wannan kundeji daga bakin shi yake faɗi. Sannan ku dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kama shi a Kano, shi da kanshi ya faɗi. Ya je yana izgilanci, wani ya tare shi, an je za a faɗa, ya ce a ku shi. Bayan lokaci gashi ne ya faɗi cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato kifar da shi, sai dai kawai ganin shi a gadon asibiti a mai ƙarin ruwa. Na biyu, kun ji gashi ya ce su ainihin Joli Tanko su suka ɗauki nauyin shi. Sannan kaji wani shaidani a daidai wancan lokaci a Bauchi, Yusuf Abubakar, yana cewa shi ɗan gidan Abubakar Gumi ne. Duk waɗannan abubuwan suna daga ƙarƙashin abin da Allah yake cewa wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Za su yi ta muku yaƙi iri-iri yadda za su ga sun raba ku da ainihin addinin. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Sannan kuma kai ka dubi makirci, wanda ina son don girman Allah duk wani wanda yake saurare na, ɗan Izala ne ko ba ɗan Izala ba, kowane iri ne, ina son ku natsu akan wata magana wadda mai yiwa hankali bai bayu akan ta ba. Me yasa kan ba su ɗauki kowa don ya musu wannan aiki ba sai wanda yake uban shi ɗan Izala ne kuma shugaban Izala, kuma ya mutu ya bashi a Izala? Ina son ku je ku binciki ina makomar 'ya'yan malaman Izala da suka rasu tun daga watanni kaɗan har zuwa shekaru kaɗan. Ku je ku bincika wane ido ne ake sawa a kansu. Kun ji da kanshi ya ce Malam Aliyu shine mahaifin shi kuma shugaban Izala ne na Badarawa, kuma ya ce har uban shi ya rasu yana cikin addinin Musulunci, kuma Sultan Bello suke zuwa karatu. Ya aka bayan uban ya rasu, ya aka kan suka ga cewa ba wanda zai musu wannan aikin? Ina son ku tsaya ku yi tunani. Wasu maganganu ne waɗanda tsakani da Allah ba su kamata ba ne ko kaɗan in fasa su a nan ba. Don haka ba da na fasa su da za ku ji su suna da nauyi ƙwarai da gaske. Abin da nake cewa shine musulminmu, musamman Ahlus Sunna, ku sa ido akan 'ya'yan malamanku waɗanda musamman suka kwanta suka mutu suka bari, wani hali suke ciki a yanzu, kuma mecece makomarsu. Akwai barna da dama waɗanda 'ya'yan irin waɗannan malaman ake ɗibowa don a kunyatar da da'awar. To ina fatan musulmi su sa ido akan wannan, yana da matuƙar muhimmanci. Ina fatan wannan maganar ka ai watsi da ita. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Daga ƙarshe, kamar yadda na ce, me kake tunani da a ce Ƙungiyar bata dare ba. Wasu fitintunu da suka faru daga shekaru 21 zuwa yanzu, wasu fitintunun waɗanda suka shirya faruwarsu ba su yi musu shiri irin yadda suka yi wannan ba. Wannan fitinar da aka shirya ta Bashir, yaƙi aka so ya faru a arewacin Najeriya kaf, wanda daga ƙarshe ƙasar za ta ruɗe, saboda babu garin da Bashir bai shiga ya yi wa'azi ba, har Muciya, har Muciyanmu nan Sabon Garin Zaria, sai da suka zo da mota a tsakiyar babban titi, ƙofar gidan Alhaji Madugu. Za su zo ne bagatatan da yin magariba, musulmi sun faɗaka ana ta cin tuwon magariba, sai a zo a yi maganganu na tada hankali, sai su ɗibi mota sai su yi a guje. Haka suke yi. Ba inda ba su shiga don abin da ake so kawai a tada wata fitina. Gashi da kanshi yake faɗi, manufar kawai a tada fitina. Ba wai manufar ita ce musulmi su zama kiristoci ba, a'a, manufar ita ce a tada fitina don a ce musulmi su ne 'yan tada fitina. To sa'an nan kuma wannan darasin ya nuna mana irin yadda ya kamata a yi da'awa. Duk wanda ya zo a yi fitina, a zaunar da shi a ce a'a, ba fitina za a yi ba, don ita fitina ba ta da malami, kuma ba wanda yake da digirin fitina, wato kowa yana ya iya fitina. Ashe don haka kai ba za ka nuna wani fitina ba, amma tun da magana ce ta ilimi, a zauna a yi ta a zaune. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Akwai wasu abubuwa da ne ishara a baya da yawa, sai a yi haƙuri ƙwarai da gaske, na tattara su sun shiga cikin waɗansu maganganun masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. A yanzu abu na ƙarshe da na ce zan ja hankalin dukkan mai saurare na a kai, daga littafin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ne na ce zan karanto mana wata wasiya. Wannan wasiya ta shiga cikin kunnen dukkan wani musulmi. Shehu Usmanu a cikin littafin Tamyizul Muslimina min Alkafirina, a shafin ƙarshe na wannan littafi ya ce: fa in qulta bayyin lana ma nashtaghilu bihi liyakuna ziyadatan ko liyakuna ziyadatan fi nuri basairina, qultu fa'lam anna man arada dhalika falyalzam arba'ata umuri. Jama'a, duk wanda yake fatan ya fita daga cikin hayaniya da rudani shi ga kanshi, da duk ƙungiyar da take fatan fita daga hayaniya da rudani ita da kanta, da dukkan al'umman musulmi da ke fatan fita daga hayaniya, ga abubuwa guda huɗu Shehu ya ce a kula da su. Al'awwal, na farko, tilawatul Qur'anil azimi wa tadabburi ayatihi wa tafahumi ma'anihi. Karatun Alqur'ani mai girma, tsayawa a lura da ayoyin shi, da kuma yi wa ainihin ma'anonin Alqur'ani kyakkyawar fahimta. Allahu akbar! Alherin Allah ya kai ga Abubakar Mahamudu. A ƙarƙashin wannan ne ya rubuta littafin shi Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, dawo da tunanin mutane baki ɗaya zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani. Allahu akbar! Wannan yana daga alheri mafi girma da ya faru ainihin a ƙasar nan, wanda ke bayyana sura ta gaskiya ta da'awar Ahlus Sunna, cewa Ahlus Sunna a Najeriya ba su yi da'awar su suka zo da ilimi da Ƙur'ani ba, amma suna cewa an bauɗe, suna ƙoƙarin dawo da al'umma ne zuwa ga abin da ya dace. Athani, Shehu ya ce na biyu, qira'atu ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi salatu wassalam wa mutala'atu siyarihi wa tafahumi kalamihi wa ittiba'u sunnatihi. Abu na biyu, Shehu ya ce karatun hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma binciken tarihin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama da bin sunnan shi. A nan ma Malam Bakar Gumi shi ya ɗauki tuta, domin shi ne mutum na farko daga shekaru 50 da ta gabata wanda ya bayyana a tashoshin yada labarai kaf yana karatun hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wa hadisan kirari, sannan kuma yana ainihin bayyana wa mutane ingantaccen tarihin fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Yana ƙoƙarin nuna musulmi yaya ake fahimtar hadisan Annabi. Yana cewa ba za ka iya fahimta hadisi ba sai ka dubi fassarar malaman farko. Sannan yana jan hankalin mutane akan a tsaya a sunna. Wannan babu shakka shi ya ɗauki ragamar wannan. To kowane musulmi ya tsaya ya tunani game da wannan. Duk inda aka ce ana karatun hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan ya dace a ganka. Athalith, abu na uku da ke haskaka zuciya yayi maganin fitina, ma'rifatu akhbari salafi min as-sahabati wat tabi'ina wal iqtida'u bihi. Ƙoƙarin karatun tarihin sahabbai daga cikin malaman farko Da tabi'ai da kuma ƙoƙarin kwaikwayarsu, wa tarku muhdathatil umur, da kuma barin bid'a. Kaga izala ɗin kenan, izala ɗin kenan. Ma'ana duk yadda za a yi, yaya su Abubakar suke, yaya su Umar, yaya su Sa'id ibn al-Musayyib, yaya waɗannan malamai daga waɗanda suka gabata, sannan a tsaya a kwaikwaye su, sannan kuma a bar bid'a. Wajibi ne a bar bid'a. Ina fata an gane. Idan kuka dubi jimillar waɗannan abubuwan, su suka tabbatar da Izalatul Biɗa ɗin wa Iqamatus Sunna. A yi tilawa Alƙur'ani, a lura da ma'anonin shi, a fahimci me yake cewa, a karanta hadisai, a san tarihin Annabi, a fahimci magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, a bi sunna, a san tarihin sahabbai da tabi'ai, a kwaikwaye su, a bar biɗa. Wannan ita ce izala. Ko kana cikin ƙungiya ko baka cikin ƙungiya, ko kana Najeriya ko baka Najeriya, wannan shine asalin saƙon. Duk inda ka riƙe shi, tafiyar ɗaya ce. Ko ma me ka kira kanka, manufar da yake nan: Ƙur'ani, hadisi, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, malaman kirki, mutanen arziki. Ka tsaya akan abin da suka tsaya a kai. Sa'an nan na ƙarshe sai Shehu ya kawo ainihin wato abin da ake kira kanwa uwar gami, wadda ita take game waɗannan abubuwa, sannan gishiri wanda yake daɗaɗa tafiyar abinci. Sai ce arrabi taqwallahi wal istiqamatu ala ta'a, jin tsoron Allah da kuma tsayawa akan ta'a. Kar ka taso daga baya ka watse, a'a, ka ji tsoron Allah akan abin da kake, sannan a tsayu akan ta'a, sannan wata jannubul ma'asi, duk wani sabon Allah a nisance shi, wasayyi'at, da dukkan wani mugun hali. Shehu ya ce fa inna hadhihi al-umur al-arba'ata hiya allati tashrahu as-sudura, waɗannan abubuwa suke haskaka kiraza, wa tazidu nura basairiha, kuma su ne suke haskaka ainihin annuri a cikin basira ta zukata. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun abubuwan da na ainihin wato so in jawo hankalinmu, amma a yi haƙuri, daga ƙarshe na takaita ƙwarai da gaske. Abin da muke fata dama saƙo ne na fatan alheri, wanda kuma in Allah ya so mun fara ganin alherai na wannan al'amuran, waɗanda kamar yadda muke cewa, wallahi tallahi, hatta su kansu Kiristoci wannan alherin sai ya je gare su. A wannan mimbarin namu ko a wannan kujerar tamu muka zauna muka ce wallahi tallahi abin da mu musulmi muka yanke shawara ba dan ainihin ƙin komai ba, sai dai dan ƙin ƙarya da ƙin zalunci. Muka ce jama'a, ga inda musulmi ya kamata su yi alƙibla. Kiristocin ƙasar nan suka ƙi. A yau kiristocin nan sun dawo sun ga alherin abin da muke faɗi. To haka a yanzu muke faɗi, wallahi kun dai ji wannan gashi yana kiristancin, ya ce kullum yana cikin tashin hankali da bala'i, amma yanzu ya ce shi kanshi ya zauna lafiya. Yake tambaya, kai kanka yanzu baka ga canji a wuri na daga tafiya ta ma baka gani kaina na zaune lafiya ba? Saboda ƙulla bala'i a wani, kai kanka bala'i ne gare ka, don kullum baka cikin kwanciyar hankali. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan haɗuwar kan hatta su kansu kiristoci da ƙasar gaba ɗaya sai ta ci moriyar shi insha Allahu ta'ala. Amma dai daga ƙarshe mu muna kira zuwa ga attaqwa taqwa, a ji tsoron Allah akan duk abin da ake, sannan as-sunnata sunna, sannan kuma abin da muke cewa ash-shabab ash-shabab, a sa ido ga matasa ƙwarai da gaske, su ne jali na addinin musulunci. A nan ne kafin in rufe wannan wa'azin nawa zan yi ishara zuwa ga wani shahararren wa'azi wanda ne na sanya mishi matasa abokan aikin da'awa. A daina gafala game da matasa ƙwarai da gaske. Kun ga wannan matashi ne gashi nan irin yadda ya amfanar da addinin musulunci da musulmai, Yusuf Ibrahim Bauchi. Gashi nan Allah ya ɗauki ran shi yana dattijo ɗan wajen shekara 50 da wani abu, dan yau kamar shekarar shi 4 ko 5 da rasuwa, Allah ya gafarta mishi. Duk wasu matasa a sa ido a kansu a gaya za a yi a ci moriyarsu. Ta shiga. Ku yi haƙuri sai Allah Maɗaukakin sarki ya Allah ta'ala za mu zo mu ci gaba. Wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la anta, astaghfiruka wa atubu.